Ai ba maganar ƙaramar kujera ba ce, ai malam ya girmi ƙaramar kujera, ƙaramar kujera sai dai mutanen da suke biye da shi irin mu irin mu. An ce an zo an kamar wata majalisa kamar ta shura a jihar Kano. Ai ba lallai 'yan siyasa su yi wannan abin kyakkyawan kallo na duba na tsanaki ba, amma da Malam Ibrahim Khalil ne shi baya rigima da wancan, baya rigima da wancan, ba wani mutum da yake rigima da shi a tsaye yana neutral. Ina tabbatar maka da cewa da yanzu shine ya haɗa wa'annan, da yanzu an sama wa jihar Kano alƙibla. Lalle lalle lalacewa ta samu al'umma a yau, mutane suka firgice babu gaba babu baya. Kwatankwacin irin abin da ita same mu a 2023 ɗin nan da aka yi zaɓe, mutane suka rufe idon su suka bi jam'iyya a matsayin baju, jam'iyya baju ce.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Lokaci ya yi da ya kamata a ce a zo a ringa yin maganganu irin waɗannan, musamman irin wani yanayi da ake ciki a yau. Za mu ce kallo gabas mai hankali i duba yamma. Tun kafin zaɓe mun yi program da dama, mun kira al'umma, mun faɗakar da al'umma sosai da gaske akan abin da ya shafi harkokin siyasa da kuma yadda ake yin zaɓe da wanda ya kamata a zaɓa da kuma dalilan da zai sa a zaɓi waɗannan mutanen. Mu al'ummar jihar Kano da yawa mutane suna mantawa mu ne cibiya kusan na arewacin Najeriya baki ɗaya. A fannin siyasa da fannin kasuwanci da fannin abin da ya shafi harkokin addini. To abun takaici idan muka kula tun shekara ta 1960 zuwa 66 da magabatanmu suka gabace mu sun zo sun yi ƙoƙari da gaske sun ɗora ita wannan jihar tamu akan turba ta gaske, turba ta arziki, turba ta ci gaba, turba ta zaman lafiya. Wani ike al'amura sun yi nisa yanzu aka zo aka yi zaɓe 1979 zuwa 1983 ya riga ya shuɗe, kowa ya ga irin abubuwan da aka yi. 'Yan siyasa a wannan lokacin sun ɗan yi abubuwa na alkhairai da dama waɗanda har yanzu ana tuna su a bisa waɗannan ayyuka da suka yi kamar irin su Abubakar. Idan ka ɗauki an zo an yi na lokacin soja da ihuci, mu ɗauki 1999 kuma zuwa yau, za ga cewa fasalin siyasa da aka ɗauko a wancan lokacin da yadda ake tafiyar da siyasa a wannan lokacin ya sha bamban. To irin yadda muka tsinci kanmu a ciki, muka riƙe kambun na kamar cibiya a arewacin Najeriya, akwai abin takaici a ce an ci gaba da tafiya irin wannan yanayin tafiyar siyasar da ake tafiya. Dalili shi ne, za ka yarda da ni cewar yanzu an canza fasalin siyasa. Harkokin kima da daraja da mutunci da jihar Kano take da shi ta riƙe kambunta ina neman ita watsi ma ifaɗi ba don komai ba sai da rashin magabata, rashin mutane waɗanda suka cancanta suka dace. A yau a duniyar yau da muke ciki, ɗaya daga cikin abin da ija hankalinmu muka koma ga muka ji muka ga cewa ba wani cancanta da izo i shugabanci al'umma sama da Malam Ibrahim Khalil. Dalili shine ita jihar Kano idan ka ɗauke ta a yanzu da akwai waɗansu marahuna waɗanda ke waɗannan marahunan su ne suke yin jihar Kano. Misali, da akwai gidan malamai, akwai gidan sarauta, akwai gidan kasuwanci, sannan akwai gidan 'yan siyasa, akwai gida na ma'aikata. Lalle lalle lalacewa ta samu al'umma a yau, mutane suka firgice babu gaba babu baya. Kwatankwacin irin abin da ita same mu a 2023 ɗin nan da aka yi zaɓe. Mutane suka rufe idon su suka bi jam'iyya a matsayin baju, jam'iyya baju ce. Jam'iyya baju ce. A ɗauko mutumin kirki a sanya shi a gaba wanda ake tunanin zai fitar da mutane daga cikin musibar da suke ciki, shi ne ifi cancanta da al'umma su mai da hankali a kai.
Amma ina ce yanzu a jihar Kano iya cewa talakawa da kowa da kowa ma farin ciki suke da canjin da aka samu na gwamnati, komai na tafiya yadda ya kamata. Me da me da menene suka canja ne?
To, abin da nake so in faɗa maka, idan an ce abubuwa suna canzawa, wal'alla irin tunanin da izanto, wato irin gajeren tunani ne na irin mutane. Yanzu misali, kamar yadda ɗauko maka wancan kamar tarihi, Malam Ibrahim Khalil malami ne, attajiri ne, ɗan siyasa ne, ɗan asalin Kano ne, dattijo ne. Ina fatan an fahimce ni.
Jagwalgwalan da muke a ciki ba wannan abin da ake kallo a ci gaba shine ci gaba ba. Amma ɗauko jihar Kano a ɗora ta akan turba, akan ɗora ta akan alƙibla.
Wai me ya lalace ne a jihar Kano da kake gani shi Malam Ibrahim Khalil shine in ya samu dama zai iya saitawa ya gyara?
Yawwa, abubuwa da suka yanzu ka ɗauki kasuwanci. Yanzu a 'yan kasuwa, duk da cibiyar kasuwanci ce jihar Kano wadda da shi muke alfahari. Da ga cewa 'yan Kano sun zama dukkaninsu dillalai ne, 'yan kayi nayi ne. Amma Malam Ibrahim Khalil a matsayinsa na ɗan kasuwa, idan da shi ne ya samu dama na gwamnatin jihar Kano, ina son in faɗa maka da garan da aka sanar da shi a matsayin gwamna zuwa yau, da ba wannan zancen ake yi ba. Domin ɗan kasuwa ne wani isan isiya isiyar ifaɗi ici riba. Kuma na tabbatar da cewar da zai ba wa kasuwanci muhimmancin gaske, wala Allah ka dubi abubuwan da suka ringa samun mu a baya. Jihohi, ka ɗauki Jiga, da suka so su zo sai suka yi wani strategy, suka zo domin su ƙwace kasuwancin jihar Kano. Wani ke suka shigo kasuwa, ɗan Kano ma sai a zo a yi season ɗin shagonsa da waɗansu miyagun kuɗaɗe, sai i koma ina raɓe-raɓe. A haka aka zo aka yi season ɗin fawa ɗin kasuwanci ta wani ɓangaren. Ba su kaɗai ne aka yi wa'innan abubuwan ba. Amma shi a matsayinsa na ɗan Kano mai kishin jihar Kano, ɗan kasuwa, na yi imani da Allah zai fito da hanyoyi wanda harkokin kasuwanci za su bunƙasa. Ɗaya kenan. Yanzu misali, an ce an zo an kamar wata majalisa kamar ta shura a jihar Kano. Ai ba lallai 'yan siyasa su yi wannan abin kyakkyawan kallo na duba na tsanaki ba. Amma da Malam Ibrahim Khalil ne, shi baya rigima da wancan, baya rigima da wancan, ba wani mutum da yake rigima da shi, a tsaye yana neutral. Ina tabbatar maka da cewa da yanzu shi ne ya haɗa wa'annan, da yanzu an sama wa jihar Kano alƙibla.
Wai duk waɗanda suka yi mulkin da ma wanda yake kai na yanzu, duk waɗannan nasabobi da ka faɗa shi Malam Ibrahim Khalil yana da su, dukansu suna da su, su ma 'yan jihar Kano ne kuma 'yan kasuwa, kuma a iya cewa suna son ci gaban al'umma. Wai yanzu a jihar Kano me ke tafiya ne ba daidai ba? Kasuwanci ana ci gaba da kasuwanci, kuma yanzu Kano ita ce cibiyar kasuwanci a Najeriya.
Na abin da nake so ka fahimta shine kowa ya san tsitsitsi da ake ciki da yanayi na talauci da rashin ayyukan yi da ake a ciki. Ina tabbatar maka da cewar da Malam Ibrahim Khalil ne ya zama gwamnan jihar Kano, ina tabbatar maka da yanzu an fitar da wani tsari.
Wai ko da a ce ma ya fito takarar misali ya ci ya zama gwamnan Kano, ba ka gani kamar kujerar za ta mara girma saboda bai faro tun daga matakin ƙasa ya yi kansila ko shugaban ƙaramar hukuma ko ɗan majalisa ba?
Wannan shine kuskuren ma da al'umma suke ta yi. A ce wai wane ya yi ko wani ana tunanin ina cikin ɗan wani gida ne ko ɗan kaza. Ta yaya mulkin jihar Kano zai iya Malam Ibrahim Khalil girma? Kada ka manta, ka ɗauki matsala ta addinin musulunci. Yau Malam Ibrahim Khalil ba shine shugaban majalisar malamai na jihar Kano ba, na arewacin Najeriya. Duk duniya yana iya zuwa ije ibada ilimi ko ibada fatawa, kuma malamai da suke a ƙarshen sa kaɗai ya ishe ka aya cewar ya san shugabanci, ya iya shugabanci. Ai dama kuskuren da ake yi a zaɓi mutumin da yake da ilimi na addinin musulunci, wani isan fari, isan baƙi, isan daidai, isan ba daidai ba. Ina tabbatar maka da cewar shine mutumin da zai iya yin balansin ya ba kowa haƙƙinsa domin a zauna lafiya.
Wai kasancewar ana cewa a baya abin da ya shafi siyasa daban, abin da ya shafi addini daban. Kana gani fatawa za a riƙa yi domin a ciyar da jihar Kano gaba ko kuwa ita za a sauya maimakon yin siyasa a yi dimokuraɗiyya?
Ba magana a canza fatawa ba ne. A zuwa yau ina son in faɗa maka Malam Ibrahim Khalil ɗan siyasa ne, kuma ko akan hanya aka buga masa waya ko aka zo wurinsa ko aka tambaye shi in abin da ya shafi harkar addinin musulunci ne, tsaye da komai yake ibada fatawa, saboda shi ne a matakin farko. Amma ina son in faɗa maka cewar babu wani mutum da ya cancanci da a ce ya mulki al'umma ko da a siyasa sama da Malam Ibrahim Khalil. Dalili, mutum ne mai ilimi mutafannini ta kowane fanni. Ina da ilimi na zamani, ina da ilimi na addini, ina da ilimi na mu'amala.
Amma me yasa ba za ku koma misali daga matakin ƙasa ba, ku je jam'iyyar da take ci ko take mulki a ba ku wata ƙaramar kujera ku fara daga nan tukunna, in ya so idan al'umma suka kamun ludayin naku sai a yi tunanin ko ku zama wani abu nan gaba.
Ai ba maganar ƙaramar kujera ba ce. Ai malam ya girmi ƙaramar kujera, ƙaramar kujera sai dai mutanen da suke biye da shi irin mu irin mu. Ko mu muna da ƙwarewa da za mu riƙe waɗansu kujeru balantana shi.
Wai kamar ya fara daga shugaban ƙaramar hukuma haka.
Ai ina gaya maka jagwalgwalewar, ka san shi shugabanci ina da tasiri a matakin farko. Domin duk lalacewar da ake ciki ana samun ta ne daga shugabanci. Su shugabannin da ake zaɓowa, ana zaɓo shugabanni ne waɗanda ba su dace ba, su cancanta ba. Wani za ka same su kawai iyaka gata ne ko mai gida yake.
Amma Ba ka gani ko da malam ɗin aka zaɓa, wasu ma haka za su zo su ce bai dace ba, kasancewar ba lalle a ce ya san kowane ɓangare na ci gaban jihar Kano?
Ina tabbatar maka da cewa daga ran da Allah ya ara mana dama daga 2027 ɗin nan, Malam Ibrahim Khalil ya zama gwamnan jihar Kano, ina tabbatar maka da cewa jihar Kano alhamdulillahi ta samu ta hauseti, ta samu alƙibla. Dalili irin ayyuka da yadda zai fatin ɗin yadda zai gudanar da al'amuran harkokin siyasa da mulki, ina tabbatar maka da cewar babu wani mutum da zai iya sake rufe idonsa ya ce zai bi wata jam'iyya face mutumin kirki da ya fito daga gidan kirki, yake son kuma a zo a yi aikin kirki, a gwamnatin kirki, a tabbatar da ayyukan kirki.
To da ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona shine, jama'a, lokaci ya riga ya yi domin jihar Kano mu zo mu haɗa kanmu, mu daina kallon jam'iyya ba waccan ba waccan, mu yi tunanin mu sama wa mutane mafita. Wannan nauyi ne da haƙƙi da yake a wuyanmu. Malam Ibrahim Khalil alkhairi ne ga al'ummar jihar Kano. Malam Ibrahim Khalil a sani cewa dama shi jagora ne na maslahar al'umma. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kano da kan mu sake faɗawa cikin tarkon ramin da muka faɗa a baya. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da Malam Ibrahim Khalil a matsayin gwamnan jihar Kano, domin a zo a bambanta tsakanin tsaba da tsakuwa, a bambance domin a gani a ƙasa. Wannan shine fatan da nake wa al'ummar jihar Kano, kuma ina da kyakkyawan yaƙini na cewar wannan ji a jikan da aka yi a yanzu ba gaba ba baya, mutane za su faɗaka, za su hankalta, su gano cewa taliya da ake ɗauka a ba su ɗan naira 200, 500, naira 1000 da ake ɗauka ake ba su, za su canza tunaninsu, za su canza ra'ayinsu, za su zo su zaɓi mutum kamar Malam Ibrahim Khalil da kuma ire-irensa a matsayin su za su je su wakilce su tun daga matakin kansila har zuwa shugaban ƙasa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama.